ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة في النار. Uwa musulmi, zan ɗan faɗi ‘yan kalmomi ne kalilan wayanda suke ko masu tsada, shine irin raunin da muka yi ga addini. Mun yi rauni ga addini matuƙa. Son duniya da tara abin duniya ya ɗauki hankalinmu. Muna ba da ƙarfinmu, muna ba da lokacinmu, sannan muna ba da komi namu wajen neman duniya. Malamai ma sai ka tarar da sun sayar da ƙur'ani, sun sayar da hadisi, sun sayar da duk ilimin da ke gare su da ɗan wani tamani ƙalilan na duniya. To wannan gaskiya ba ƙaramar ɓarna ba ce. Duk da yake abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi, yana daga cikin ayoyi na tashin ƙiyama, cewa ƙiyama ta kusa ta tsayu saboda mutane za su yi rauni ga addini. Za a cimma lokacin da idan ba a yi albashi ba, za ka ga yadda mutane suke ta faɗa, mutane suke ta kuka. Amma idan aka taɓa Annabi ko aka taɓa Alƙur'ani ko aka taɓa sunnar Annabi, sai ka ga mutum ya yi kamar ma bai ko sani ba. To haka lokacin zai ci gaba. Don shi ne Allah Maɗaukakin Sarki da ya ambaci mutanen da za su shiga aljanna, za su shiga aljanna sagaɗa, ya ce wasabiquna sabiqun.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم.
ثلة.
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wasabiquna sabiqun. Idan an je kiyama za a kasa mutane kashi uku. Akwai matserantan matseranta waɗanda sun tsere ma kowa cikin addini, su ne kan gaba, su ne duk aikin da ya tashi na addini su ne ake samu kan gaba, su ne cikin list, in ka duba za ka gane su sama. Yake ula'ikal mukarrabun, waɗannan su ne ake kusantarwa fi jannatin na'im, a cikin aljanna ta ni'ima. To amma abin ban tsoro sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce sullatun minal awwalina, jama'a ce mai yawa daga cikin na farko, wa qalilun minal akhirina, amma kuma ƙalilan ne daga cikin na ƙarshe. Ƙalilan ne daga cikinmu, amma masu yawa ne daga cikin jama'ar farko. Kun ga wannan abin akwai tashi hankali gare shi, cewa mun yi rauni ƙwarai matuƙa ga addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an dai riga an gafarta miki abin da zai aikata na zunubi. In ma ya aikata kuma can baya an gafarta miki, amma tsaye yake na sallah cikin dare, bai damu da cewa an gafarta miki ba. Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunanul Mujtaba. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqumu min al-layli hatta nafakhat qadamahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na tsayuwa cikin dare har sai da kafafuwan shi suka kumbure. Sannan Imamul Bukhari ya zo da shi a cikin littafin Sahih. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu. Domin ka gane abin da ake nufi sai ya kawo izar sama'un fatarat. Annabi tsayuwa yake cikin dare sai ƙafafuwa ne sun tsatsage saboda sallah. To yi irin annabi na tsayuwa ƙafafuwa ne su tsatsage, mu me ya kamata mu yi? To amma ga mu mai rauni matuƙa, ana ci addinin mutunci ta kowane gefe, ba mu iya wani abu. Ko da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin wannan raunin wanda za mu yi, wanda za a yi wani ta'annuti cikin addinin musulunci wanda ba a taɓa irin shi ba ko ba a koma irin. Yana nan cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 1591, hadisi na 1593 daga Abu Huraira, sannan da hadisi na 1595 daga Abdullahi bin Abbas, sannan da hadisi na 1596, hadisi na 1597, shi ma duka daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mutane za su ga addini bai sha musu kai ba har sai an kasance ga wani mutumin Afirka da ake kira Zusuwai Katai, wanda ke ma'abuci 'yan filalan ƙaburruka haka, daga Habasha ya zo yana rusa ɗakin Ka'aba, yana ciratta bulo bayan bulo har sai ya kasance babu ɗakin Ka'aba. Kuma Annabi ya ce idan aka rusa ɗakin Ka'aba ba za a sake gina shi ba, shi ne an ƙare. Zai yi daidai da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah.
Cewa duniya ba ta tashi har sai ya kasance a doron ƙasa sunan Allah ma ya ɓace, ba a cewa Allah. Har sai ka zo wani guri inda ka san akwai musulmi da yawa, ka ce Allahu, kowa na kallon ka bai san abin da ake nufi ba. Sai wani tsoho ya tashi ya ce lalle lalle ya taɓa jin kakanni ne suna faɗin Allahu. Saboda yadda za a watsi da addinin Musulunci kwata-kwata, saboda yadda duniya za ta ɗauki hankalin mutane, ya kasance mutane su mance kwata-kwata da abin da ake kira addinin Allah, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ke zargin mu ya ce alhakumut takasur.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce alhakumut takasur. At-takasur, son tara jin daɗi, son tara dukiya mai yawa, son tara abubuwa na jin daɗin rayuwar duniya. Alhakum, ya halakar da ku. Kana nan kana ta biɗe better life. Kasuwa kan ka sai da duk ake canza ₦1000 ta koma ₦10,000. Ka sai yadda ake ƙoƙari a maida 100,000 su koma miliyan, amma baka san komai cikin addinin Allah ba. Eh, an kawo ma sunnar Annabi, baka san komai a cikinta ba. Kana nan kana ta biɗan better life, ko ba samun ta za ka yi ba. Rayuwar duniya rayuwar wahala ce. Baka can baka nan, kana nan kana ta neman better life, hatta zurtumul maqabir, har sai kun ziyarci kaburbura. Kana nan kana neman better life, kwatsam mala'ikin mutuwa ka faɗo maka. Kuma inna ajalallahi idza jaa.
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce inna ajalallahi, lalle ajalin Allah, idza jaa, idan ya zo, la yu'akhkharu, ba a jinkirtawa. Za ka kama roƙo, ya Allah a jinkirta mini, a bani lokaci kaza, na yi alƙawali zan fi kowa biyan sunna, na yi alƙawali zan fi duk da Malam Musa bin sunna. Amma ina, ajalin Allah idan ya zo, la yu'akhkharu, ba a jinkirta shi. Law kuntum ta'lamun, da abin a ce kuna da ilimi. Haka mala'ikin zai zo ya ɗauke ka. Dukiyar da ka bari a duniya a zo a wawwatse ta a rabi. Matan da ka bari wasu su zo su aure. Wata mata ma ta je ta yi aure, dukiyar da ita ce za a biki, ita ce za a shagali. Ta buɗe baki ta ce ita bata ma taɓa sanin ta yi aure ba sai yanzu. Kai kuma kana can cikin kabari, mala'iku na maka tambaya: man rabbuka wa ma dinuka wa ma sha'anu hadha allazi bu'isa fikum? Kana ha ha la adri, ha ha la adri, ban sani ba. Su ke kan Allah ya sa ka sani. Azaba ta fara, a yi taimaka azaba tun ba a yi komi ba. Kabarin ya koma yana ci da wuta, a yi connection ɗi ne zuwa ga wuta. Kana jin cewa ka fi kowa bala'i. Sannan dukiyar taka a maishe ta maciji, ya zo ya naɗa wuyanka, ya nannaɗe wuyanka, yana saranka, yana ana kanzuka wa ana maluka. Manzo Allah yake yana da wasu ɗigo guda biyu na ƙeci cikin idanu ne. Ido na wasu yadda ne ke gare shi na dafi cikin idanu ne, wanda in kana nan, in kana Makka yana nan ya sara, za ka ji sara ne.
To haka wannan macijin zai zo ya yi ta saranka, ya yi ta sara, ya yi ta sara. To wai kun san abin mamaki? Ana busa a cikin ƙaho, wa duk wannan azabar da ake cikin kabari, sai mutane su manci ma da azaba ce ake yi, sai su ce man ba'asana.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Qalu, sai su ce ya wailana, ya kaitonmu, man ba'asana min marqadina, wa ya tayar da mu daga wurin kwanciyarmu? Saboda bala'in yinin kiyama da suka gani, sai su ɗauka wai nan inda suke bacci ne suke yi. Wannan macijin da ke saransu kamar bacci ne suke yi. Wannan connection na wutar jahannama kamar wata hotel ce suka kama, suna kwance suna bacci. Sai mai ba da amsa ya ba su amsa ya ce haza ma wa'adar Rahman, wannan shine abin da Allah mai rahama ya yi wa'adi, wa sadaqal mursalun, ko manzanni sun faɗi gaskiya. Don haka yanzu za ku fara gani, ba ku fara ganin komai ba, ba ku fara ganin komai ba, yanzu ne za ku fara gani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa iza ja'ati sakha.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce iza ja'ati sakha, idan wannan busar ta zo, yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a, ko a yawma yafiru al-mar'u min akhihi. To yini ne wanda mutum yake gudu daga ɗan uwanshi, ɗan uwanka na duniya wanda kake tsananin ƙauna, wanda kullum neman shi kake yi saboda sabonku, wa ummihi wa abihi. Abin ya wuce ma ɗan uwa, za ka gudu daga uwa wadda ta haife ka, ka gudu daga uba wanda ya haife ka. Kuma Allah ya faɗi ya ce yubassarunahum, za a gwada musu su. Uwa za ta zo ta nemi da Allah ka ɗan taimaka mini ɗan ɗa da lada guda in ɗan haɗa cikin na ko da zan samu rahama. Ɗan ya ce ya Allah, ya ce mata wallahi mama ban san baki da hankali ba sai yau. In baki lada wallahi baki isa ba. Wa abihi, baba ne ya zo shi ma yana da ɗan lada, ya ce wallahi baba in mu ta in ana shekara ƙuna ka ban baka lada. Sai ya dawo dai Allah yana cewa ya Allah na fanshi kaina, a sa uwata wuta, a sa ubana wuta, a sa ƴan uwana wuta da dangina duk a sa su wuta, sannan a sa duk mutanen duniya wuta, ni kuma a sa ni aljanna. Amma wannan ranar ba a amsar wannan abin da yake nema, ba a amsa. Don haka daga nan uwa ta kama gudu, uba ya kama gudu, ba mai son ya ga wani, don kowa ya san wani bai da amfani ga wani. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowanne ɗaya daga cikinsu yana da wani sha'ani wanda yake ya isa mishi. Don haka yan uwa musulmi, mu dawo mu riƙi littafin Allah, Alƙur'ani mai girma, mu ba shi muhimmanci, mu fifita shi kan kasuwancinmu, sannan mu riƙi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu karanta mu wuce ba, a'a, mu karanta mu aikata. Na tuna wata rana radda aka yi sallar Juma'a, Malam ya karanta Fatiha babu sura ya yi ruku'i.
Mutane suka yi ta haushi, aka yi ta haushi, aka yi ta haushi. Ga abu cikin Sahihu Muslim, amma ko mutane sun karanta sun wuce, su ba su aiki da shi. Hadisi na 396 cikin Sahihu Muslim. So ya zamanta duk abin da ka karanta sai ka aikata. Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wanda yake na haddace hadisi Annabi sanadan wa matanan, hadisi miliyan 2. Wata rana ana faɗa mishi karatu, sai aka kawo ga aima Annabi aski ya ba ma'aski dirhami. Sai ce a dakata, a dakata, a dakata, malam ya yi haka nan. Yadda bai da buƙata aski, sai da aka yi mai askin, aka yi mai askin, yabba wanzamin dirhami, sa'an nan ya dawo yake a ci gaba da karatu malam, saboda tsananin bin sunna Annabi. Abdullahi dan Umar ya kasance hanya tsakanin Makka da Madina ya kiyaye duk inda Annabi ke bi, ko bai gaji ba, inda Annabi ya zauna ya huta sai ya zauna ne ya huta. Inda Annabi ya fi tsari sai ya ƙaƙaro fitsari ya zaune, ya ƙaƙaro fitsari ya fitsari wurin nan. Inda Annabi ya yi kaki ya zubar da miyau sai ya zubar da miyau nan gurin. Haka yake bi, haka yake bi har ya isa garin Makka. Sa'annan ya tambaya wai menene Annabi ke karin kumallo da shi? Aka faɗa mishi kamar kunu ne da ƙosai haka. Tun lokacin bai koma karin kumallo da wani abu face da abin da Annabi ke karin kumallo. Don haka ya zan kana aiki da abin da kake karantawa, ba wai kana karantawa kawai kana wucewa ba. To bisa ga wannan sai ya zamanto lahira kace maka kyau. Wal akhiratu.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Allah madaukakin sarki ce walal akhiratu, ku sani rayuwar lahira, khairul laka, ita ce mafi alkhairi gare ka, min al'ula, daga wannan rayuwar ta duniya. Rayuwar duniya kwana nawa ce? Akwai shekarun da za ka yi cikin ƙurciya baka san ma abin da kake yi ba. Akwai shekarun da za ka yi cikin kasa abin da kake yi, kana nan kana ta wahalar neman aiki, ko in ɗan boko na yana na tasha hand out. Akwai shekarun da za ka yi ka samu aiki, amma kuma aikin ba ma wani mai wadatarsuwa ba. Akwai shekarun da za ka yi ka samu aikin mai wadatarsuwa, amma kuma jikin ya fara kasawa. Likita ya ce maka ka daina cin kaza, ka daina cin kaza, ka daina cin kaza, ka riƙa cin ganyayyaki, ka koma kamar zomo ko? Yara kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tayar maka da su, cikinsu akwai hatsabibi, sai kuma ya sa maka so ne. Ya zo ya ta wahalce ka, ya ta wahalce ka, kana haka sai ka ga farin gashi biyu ya game ko'ina, sai ka ga ka fara tafiya da ƙyar da ƙyar. Da can sanda kana ƙarami an ɗai maka ‘yan mota katako ko wanda kake riƙewa kana kwaikwayon tafiya, ƙafa uku gare ka. Yanzu kuma za ka koma ƙafa uku. Wa man nu'ammirhu.
ومن نعمره ننكسه في الخلق.
Allah Maɗaukakin sarki ce wanda duk muka rayar da shi, to za mu sunkuyar da shi ga halitta. Yana cikin biology, abinda graph ne wanda suke kira growth rate. Za ka ga graph ya tashi sama, zai yi kwana ya kama jiɗowa ƙasa. Haka kai zuwa ga arzalil umuri, mafi ƙasƙancin rayuwa wadda ba a yi da kai, an ɗauke ka ma kamar mahaukaci, ba a faɗa maka komai, ba a sawa da kai, ba a fitarwa da kai. To haka za ka zauna. Don haka menene jin daɗin duniyar? Menene amfanin duniyar?
To da ka zauna neman duniya, gwamma ka je ka nemi lahirarka. Gwamma ka je ka nemi lahirarka. Sannan daga ƙarshe ina kira ga mutane da cewa su san da cewa kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramar kalma ba ce. Allahnmu ɗaya ne, da shi muka yi imani. Manzon Allahnmu ɗaya ne, da shi muka yi imani. Sa'annan alƙibla ɗaya muke dubi mu yi sallah. Wata ɗaya na Ramadana muke yin azumi tare. In mun tashi zuwa hajji, jirgi guda muke shiga, guri ɗaya muke aiki a hajji, sannan guri ɗaya muke duk siffar aiki hajjinmu ya zo ɗaya. Sannan in ka duba duka sunayen musulmi gare mu, wannan ka ji shi Mas'ud, wannan ka ji shi Abdullahi, wannan ka ji shi Abdurrahman, wannan ka ji shi Aliyu, wannan ka ji shi Abubakar, wannan ka ji shi Umar, wancan ka ji shi Zubair, wancan ka ji shi Usman, duka haka muke. To don menene za mu kawo wani abu na duniya wanda ba komai ba, wanda Yahudawa suka yi dako suka ɗauko suka kawo muna, ya zama dalilin saɓani gare mu, ya zama dalilin faɗa gare mu, alhali sunna guda muke bi? In mun ɗauko Sahihul Bukhari, littafin mu ne. In mun ɗauko Sahihu Muslim, littafin mu ne. In mun ɗauko Sunan Abi Dawud, littafin mu ne. In mun ɗauko Aljami na Imamu Tirmidhi, namu ne, duka karantawa muke yi. In mun ɗauko Sunanul Mujtaba na Nasa'i, namu ne, karantawa muke yi. In mun ɗauko Ibnu Majah, namu ne. Ga su Muwatta, ga su Sunanul Kubra na Nasa'i, ga su Sunanul Kubra na Baihaqi, ga su Al-Musnad na Imamu Ahmad, ga sunan littattafai daban-daban, duka namu ne. Muna karanta, muna ganin hadisai, amma kuma mun ƙi, sai mu ɗauki gaba da hitina da masiba mu azama kanmu akan abin duniya wanda bai kai ya kawo ba. Don shi ne lokacin da na fito na ce na yi declaring, na ce in an zage ni na kai a zage ni ne, domin an zagi wanda ya fi ni. Waɗanda suka fi ni duka annabawa, babu annabin da ba a zaga ba. Sannan sahabbai an zage su, malaman kirki an zage su. Ko a wannan lokacin an zage waɗanda suka fi ni, ga sunan su Malam Musa, an zage su. To amma ku dubi jikin shi, kun ga ƙaro, kun ga lolo na zagi, kun ga rage maka kayan ne ake yi ko? Sannan kada kai faɗa da kowa, alƙiblar ku ɗaya, kawai ku zauna kowa ya ra'ayin da yake gani nashi. Ni na fito ne ba don wani abu ba, ba don wani dalili ba. An roƙe ni ya fi sau 100, ina cewa ba ni, ba ni, ba ni, har sai da aka kai ga su ko ba su aminta ba. Na je ƙauye 65 na yi musu tanzanko, kuma sannan na yi addu'a Ubangiji Allah ya tsare ku. Sai suka ɗauka takara zai yi. Aka zo Malam Nura Hausare ya tambaya, nake a Malam Murtala Asada ya yi tambaya, nake mai a'a, ni ba ni da wannan manufa. Amma duk da haka na aka riƙa biyata da bindiga, aka riƙa biyata da bindiga har kusan sau biyar, wanda wannan shi yasa na ce to dole ne in fito. In na fito, in wani abu ya faru gare ni, ai an san maƙiya, an san maƙiya na ko? Don haka dole su za su dawo su yi gadi na.
Bisa ga yadda aka yi ma manyan malamanmu irin su Ja'far Mahmud Adam, kun ga ba a san maki ne cikakke ba wanda yau da shi yake faɗa ba. Haka ma a Sheikh Awwal Adam Albani ba a sani ba. Ɗan mai shiya ko da aka sani, ai kun ga matakin da aka ɗauka ko? To tun sa'ad da nake na fito sai aka zauna lafiya. Ba a koma nuni na koda da sanda ba. Ba a koma nuni na koda da sanda ba, alhamdulillahi. Kuma na ci gaba da da'awata, kuma wanda ke goyon bayana da wanda bai goyon bayana, ku sani ina bin ka sallah, kana bi na sallah, ina ci yankanka, kana ci yankana, ina auren maka, kana auren mini. Ni ba wani abu ne manufata ba dai a samu zaman lafiya. Ya zan su malam su ci gaba da shiga ƙauyuka ana ta wa'azi, a samu zaman lafiya. Su malam su shiga ƙauyuka a yi ta wa'azi, su Malam Murtala a shiga a yi ta wa'azi, a faɗi abin da Allah ya ce, ba wai a sai da jinin mutane a ce an kasa ba. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa Malam Musa da alkhairi. Ubangiji Allah ya taimaki sunnar Annabi, ya ɗaukaka sunnar Annabi da masu ɗaukaka sunnar Annabi, sannan ya ƙasƙantar da kowace irin tuta duniya da waɗanda suke tsaye kan su ga cewa sun ɗaga wannan tutar sama ga sunnar Annabi. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka ɗauki rayukanmu akan sunna. Allah ka tashe mu akan sunna. Allah ka tashe mu tare da Annabi Muhammad akan sunna. Kuma Allah ka sa mu aljanna firdausi tare da sunnan nan tamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.